Masu zurfafa bincike da kuma dogon tunani, sannan kuma da hangen nesa na ƙasar Nijar na fada ta shugaban ƙasa, sun gano dalilin da ya sa Christopher Musa ya ce wa 'yan arewacin Najeriya su nemi dabaru, bi ma'ana su nemi makamai domin su kare kansu. Babu shakka ni na yarda da wannan bincike da 'yan ƙasar Nijar suka yi akan wannan bayani da Christopher Musa ya faɗa. Wallahi na yarda 100%. Kamar yadda nake faɗa muku, ni duk abin da aka ce za a yi a Najeriya, wallahi tallahi ƙasar nan tamu ni bana musu. Ku tsaya ku min share ɗin bidiyon nan, sannan dan Allah ku kalli bidiyon nan har ƙarshe, domin akwai abin da za ku amfana a cikin shi. Kai in son samu ne ma ku sauke bidiyon nan, saboda abin da na faɗa muku gaba idan ya faru ko kuma Allah ya kiyaye, ku ce daman na faɗa. Wannan sirri ne kuma ɓoyayyen sirri ne. Akwai dalilai guda biyu ko kuma ce zuwa uku da Christopher Musa ya ce 'yan arewacin Najeriya su nemi makamai domin su kare kansu. Shin abin tambayar a nan gurin, ya ce 'yan kudancin Najeriya su nemi makamai? Sannan babban dalilin da ya sa Christopher Musa ya ce su sun gaza 'yan arewacin Najeriya su nemi makamai, babu shakka akwai dalili na farko. Dalili na farko, idan muka ɗauki makamai kamar yadda masu zurfin bincike suka binciko na Nijar, kuma ni na riga na faɗa muku na yadda. Babu shakka idan 'yan arewacin Najeriya mu suka ɗauki makamai, kun ga kenan an dinga ta'asa a arewacin Najeriya, an dinga kisan gilla ko da lokaci, kamar yadda wasu daga cikinmu suka ware suke a yanzu haka, ko kuma ce daga cikinsu. Idan haka ta kasance ko ina ya rikice a jihohinmu na arewacin Najeriya, Christopher Musa kamar yadda suka yi, yadda suka kawo mana sojoji a arewacin mu na Najeriya suka libge mana, babu shakka za su kai musu bukatun da su zo su taimaka musu. Rikici ya barke a arewacin mu na Najeriya. Kun ga cimma nufin shi na farko. Na farko dai arewacin Najeriya ta rikice. Sannan buƙata na biyu, za su sa sojojin Faransa su cika mana arewacin Najeriya domin su kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya. To jama'a, ku yi amfani da hankalinku. Wallahi ko da sojojin Faransa sun cika mana arewacin Najeriya, ba arewacin Najeriya za a yaƙa ba, Nijar za a yaƙa. Jama'a, mai hankali ne fa zai gane abin da nake faɗa muku. Idan baka da zurfin tunani, kawai ka shawo ka tura bidiyon nan ka wuce, don ba kowa zai gane abin da nake faɗa ba. Wannan ɓoyayyen lamari ne wanda muka ja ɓoye, sannan muka fito ko muka bayyana muku. Kuma na rantse da Allah sai kun ci da mun faɗa, in dai ba Allah ne ya kiyaye ba. Zai wuya dama a ce wai duk makaman da muke da su a Najeriya, a ce wannan 'yan tsiraren Boko Haram da 'yan kidnappers, a ce wai sojojinmu sun kasa yadda za su yi su hallaka waɗannan mutane, su ɓatar da su a doron ƙasa. Wallahi tallahi dama na san akwai munafurci a wannan lamarin. To wallahi wannan shine babban binciken da 'yan Nijar suka yi, manya-manya masu bincike, wallahi shine abin da suka fara bincikowa, kuma biri ya yi kama da mutum. Shugaban ƙasa da yake ta zuwa Faransa ya je ya dawo, suna ta alaƙa da Faransa. Wallahi wallahi shirye-shiryen da ake kenan. Wannan magana dama da Christopher Musa ya faɗa, mu dai mun fito muna ta bayani, amma ni na riga na san, ko kuma ce wasu daga cikin su kamar ba mu sani ba, sai yanzu da aka bayyana mana, sun riga sun san akwai dalilin da yasa fito faɗin mana wannan magana. Ƙarya ne a ce 'yan ta'adda sun gagari sojin Najeriya gabaki ɗaya, ƙarya ne. Ko da ko duka rabin 'yan Najeriya abin nan 'yan ta'adda ne. Christopher Musa da yake kirarin a ba su dama lokacin ECOWAS su zo su yi wa Nijar yammaci da makamai kawai, a kashe na kashewa, a ƙona na ƙonawa, sai yanzu a ce wannan 'yan ƙananan 'yan Boko Haram, yankin nafa ce sun gagari sojin Najeriya. To wallahi tallahi kun ji binciken da sojin da manya-manya masu bincike suka yi a Nijar. Kuma ni wallahi na yadda, sai dai kawai jama'a mu tashi da addu'a, da Nijar din da arewacin Najeriya a tashi da addu'a. Kamar yadda na faɗa muku, wannan bukatun guda biyu su suka sa Christopher Musa ya fito ya faɗi wannan magana. Muddin kowa a arewacin Najeriya ya mallaki makami na faɗa na wai ya ce zai kare kanshi daga sharrin 'yan ta'adda, to wallahi kamar yadda ya fito ya ce sun gaza a wannan 'Yan kidnappers da Boko Haram, haka zai fito ya ce yana neman taimako daga Faransa, sojojin Faransa da su zo su taimaka musu arewacin Najeriya. Kuma dama sun riga sun shirya. Yana faɗi kuma wallahi jirage ne za su shigo arewacin Najeriya. Sai dai kuma Allah, abin da Allah ya kawai. Kuma kamar yadda manya-manyan hukuma na Nijar suka bayyana, idan kuma mutanen, idan sojin nan suka zo, wallahi tallahi ba ko ina za a fara yaƙa ba, a hankali zamba cikin aminci Nijar za a fara yaƙa. Sannan mu ɗin makon babar mu zai ba, don Faransa tsinanniyar ƙasa ce. Mu dai kawai sai dai mu ta addu'a, eh, mu ta addu'a. Dan Allah dan Annabi ku min share din bidiyon nan. Wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmanci. Ni duk a labarin da nake kawo ban taɓa gani a nawa tunanin ban taɓa kawo labarin da nake so a min sharing din shi dan Allah dan Annabi kamar wannan ba. Dan Allah ku min sharing din shi a wayarwa da mutane kai, saboda kar Christopher Musa ya ƙara zuwa da wata magana ma a ce ba gane ba. Wannan dai an gano shi, eh, masu bincike sun gano shi na Nijar. Saboda ku mana sharing din bidiyon nan. Dan Allah, wannan fata za ku yi arewacin Nijar, wani fata za ku yi arewacin Najeriya da ma Nijar ɗin gabaki ɗaya? Mu dai mun riga mun san insha Allah kamar ɓangaren Nijar sai dai ta mu ƙasar yankin arewa, amma Nijar dai kam in Allah ya yarda wallahi babu wani ɗan ta'addan ne sojan abin Faransa da za su ya shiga ƙasar su domin ya musu wata asa. Amma duk da haka sai mu haɗa da addu'a. Jama'a, wanne fata za ku yi arewacin Najeriya da kuma sojojin Nijar, kai da ma Nijar ɗin gabaki ɗaya? Dan Allah da ba ta addu'a, Ubangiji Allah ka mana mafita a wannan tashin hankali da muke ta gani a ƙasar mu Najeriya, na yau daban na gobe daban. Jama'a, ku min share ɗin bidiyon nan, partager yan amana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan baka yi follow ɗin wannan account ɗin ba, ka yi follow ɗin wannan account ɗin, saboda ni na ringa kawo labarai kenan. Wallahi duk wani labari na ɓoye wanda ba a so duniya ta sani sai na kawo shi, ko da ku za a rufe ma account ɗina. Wannan shine kyau, wannan shine abin da ni na kayyada kuma abin da zan yi kenan insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kar ku manta ku min share ɗin.